الله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
هذا القول فيما طريقه البلاغ.
Wannan ita ce magana a cikin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake faɗa ta hanyar isar da saƙon Allah. Ta hanyar isar da saƙon Allah shine abin da duk muka faɗa a baya. Duk abin da shugaba zai faɗa alaihi salatu wassalam ta hanyar isarwa da mutane abin da Allah ya ce a gaya musu, to a wannan gurin har abada ba za a samu saɓanin magana a gurin manzon Allah ba. Yadda Allah ya ce ya faɗa haka ya faɗa, yadda aka ɗora masa haka ya sauƙi. Amanar da ya ɗauka shi sa muke yawan maimaitawa. Duk ran da ka je Madina ka ce qad ballagtar risala wa addaital amana. Amanar Allah yadda i gaya ma haka ka faɗa, baka ƙara ba baka rage ba. A cikin dukkan abin da yake manzan Allah ya faɗe shi ta hanyar isar da saƙon Allah. To a nan dole sai an fahimci wani abu. Dalili kuwa, shi shugaba alaihi salatu wassalam na Allah ne shi gaba ɗayansa, rasulun minallahi, annabi ne shi daga Allah. Duk abin da annabi zai yi, wannan abin yana da alaƙa da halarar zatin Allah. Duk abin da zai ko ciniki kaga ina yi a kasuwa, abu ne wanda ita allaka da ilimin halara ta Allah. To idan aka dubi wannan ɓangare, babu wani abu da annabi ya yi a duniya da ba isar da saƙon Allah yake yi ba. Ko meye, ko murmushi kaga yayi, saƙon Allah yake faɗa. To abin da yasa yanzu aka faɗi nan gurin, saboda a raba wa mutane don su fahimci wani abu da ake so a fahimta, cewa a haka za a ga cewa yanzu kamar misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci yana nuna wa al'umma yadda lokutan sallah suke, da yadda idan an tada sallah ga yadda ya kamata a yi daga farkon sallah har zuwa a yi sallama. Sha'anin azumi yana nuna musu ya ake yi, ya ake yi, yadda ɗan adam zai iya kusantar Ubangiji ya sami imani. Duk wannan abubuwa da shugaba yake faɗa, kaga a zahiri sai a ce wannan hanyar isar da saƙon Allah ne. To amma yanzu kamar misali ma'amalolin yau da gobe, ya shiga kasuwa ya siyo kaya, ya ɗauko ya kawo gida, sai kaga wannan a zahirin gani haka kamar lamarin duniya ne. To shi ma hakika ba lamarin duniya ba ne, lamarin Allah ne. Ai shi shugaba bai taɓa fita daga sirrin zati kamar sakan ɗaya ba. Gaba ɗayansa a sha'anin Allah ya faru, a sha'anin Allah ya tafi. Bai taɓa ganin wani abu ba Allah ba, bai taɓa jin motsin komai a zuciyarsa ba Allah ba. Kuma duk abin kana tuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tashi magana, ai cewa yake yi wa in tudi'uhu tahtadu. Ya raba mana a cikin fima dariquhul balag da abin da kuma ba abin ɓangaren isar da sako ba. Ai cewa yi kawai wa in tudi'uhu tahtadu. Sannan ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha. Da wannan din da wancan din, in dai kana so ka sadu da Allah lafiya sai ka bi annabi ta nan gurin. Da abin da aka ce tafarkin isar da sako ne, da wanda ma ba tafarkin isar da saƙon ba ne, duk in sai ka bi annabi zaka dace. To saboda haka wannan kaman wato Abu ne umumi da kuma khususi. Wato wannan abin da duk aka faɗa a baya, Alƙali Iyad ya ce wannan abin da ya shafi yadda manzan Allah yake isarwa da mutane saƙon Allah. To yanzu za a dawo wasu abubuwa da za a ga na mu'amalolin yau da gobe ne tsakaninsa da mutane, da kalaman da yake faɗa tsakaninsa, wani ya faɗa shi ma imai masa da magana. To a wannan gurin shi kuma ya magana shugaba take. To ita ma za a zo shi ya raba ne nan don ya ƙara nuna wa mutane jalalar shugaba da ƙarfin martabarsa.
وأما ما ليس سبيله سبيل البلاغ من الأخبار التي لا مستند لها إلى الأحكام ولا أخبار المعاد.
Amma idan aka koma wato abin da shi ba ta farkin isar da saƙon Ubangiji ba ne na daga labarai waɗanda ba su da madogara zuwa ga hukunci, ba hukunci shugaba yake nuna ba, sannan kuma ba labaran lahira yake yi ba.
ولا تضاف إلى وحي.
Kuma ba a rafa ta zuwa ga wahayi ba, ba ce ƙur'ani ba ne wannan.
بل في أمور الدنيا وأحوال نفسه.
Bari dai a cikin al'amuran duniya ne kawai da kuma halayen kansa shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ai duk halayen annabi na Allah ne, duk ahwal na Allah ne, domin babu wani hali ƙwaya ɗaya da shugaba yi a duniya face wannan halin yana fassara wani abu daga sunayen Ubangiji. Yanzu kaga waɗannan sunayen Ubangiji Asma'ul Layl Husna ɗin nan guda 101, dukkaninsu a cikin bayi Allah ya zuba su, ake samun mazahiru nasu. Wani Ubangiji ya mai tajalli da al'alim, masani, ba shi da aiki a duniya in ba a karatu ba, ko koya ko koyarwa. Wani annafi'u, mai amfanarwa, ba shi da aiki sai dai da gwagwarmaya irin ɗan adam ya zama ya amfana. Shine haɗa al'amura na community, shine al'amuran ƙungiyoyin wato taimakawa, shine a can waccan ƙungiya ta tallafawa kaza, tajallin sunan Allah ne a kansa. Wani ma addaru aka sa masa, mai cutarwa, yana sauka a guri da ce mun ga fa wani, ku dinga kula da ƙofofin gidanku, a kukulla ƙofa, wani ya dawo, addaru ya dawo. Duk kowanne da irin tajallin suna da aka yi masa, kuma kowanne zai ɗauki ɗigo abin da bai kai ƙwayar zarra ba a cikin ƙarfin wannan sunan, da shi zai rayu duk irin sharafin da zai yi. Wani alganiyu aka yi masa tajalli da shi, an kace da shi mai talauci bai ma san sunan wannan labarin ba. To haka nan kowa da nasa, kowanne kuma ƙarfin sunan, wani ma ko ɗigon ƙwayar zarra bai ɗauka ba, ɗan haske-hasken abin ne kawai ya shafe shi. Amma wanda yake shine mai fassara wannan sunaye gaba ɗaya kuma 100% sai annabi. Kana so ka san Ar-Rahmanu? To indai kana so ka san fassara Ar-Rahmanu, annabi zaka duba. Kana so ka san Al-Mu'di, mai kyauta? To tafi gun annabi, nan zaka ga ma'anar Al-Mu'di. Kana so ka ga ma'anar Al-Qawiyyu, sarkin ƙarfi? To kalli annabi, kalli shugaba mala, ka san to wace irin kuwa ce wannan. Wani ɗan uwa ya yi min waya kwanan nan daga Madina, daga Maka. Shi kawai abin da yake tambaya ta, wai wani irin ƙarfi ne da shugaba ne ni a akwai wani mahaluki da zai iya haɗa wannan aikin? Wani irin ƙarfi aka sa aka iya haɗa ɗan adam ya zama haka?
Daga bangon gabas zuwa na yamma, na kudu zuwa na arewa, babu nahiyar da ɗan adam baya tuttuɗowa saboda aikin alƙawiyu shine annabi. Ya haɗa mutane cewa na kafa doka duk shekara sai an zo garin nan an yi wannan aiki, kuma ba ikon saba mar, kullum sai dai ma ana ragewa. Eh, kada a yawa a ji a halaka. Idan an yi halakar da aka yi wata shekara aka mutu aka mutu, da sai dan adam ya ce gaskiya mu ba za mu sake zuwa ba. To ina za a manta ga aikin, ga umarnin shugaba kan aje aikin hajji. To duka wannan wato ƙarfi ne, ahwal ne na annabi, halayensa ne. Musa mutane malamai sun yi bayani cewa duka ƙa'idan nan da aka fito da ita a zamanance, hatta a daɗin ma, shine at-takhassus. Wato takhassusi shine ƙwarewa akan fanni. To inda yanzu mutanenmu za su yi ƙoƙari su yadda da wannan ƙa'ida, da an zauna lafiya. Idan ka san ba ka da ƙwarewa akan fanni, ka haƙura. Allah bai rubuta ƙwarewarka a wannan fannin ba ne, to wallahi duk irin gwaninta ka sai ka dinga faɗuwa ka lalace a ciki. Saboda haka janabin annabi, akwai bayan Allah waɗanda Allah ya rubuta musu cewa ku na yadda ku fahimci haƙiƙanin lamarin nan. To ka ƙyale su, ba wasa suke yi ba, mauhiba ce daga Allah ya ba su. Yanzu maganar ahwal ɗin nan, auliya'u suna da aqdabu waɗanda su Allah ya ajiye dutsen niƙa ne su a bisa fahimtar halayen annabi. Su a nan Allah ya girke su ahwal, hali iri kaza an shige, hali iri kaza an fita, hali iri kaza, kaza da kaza. Kowanne in kana karanta tarihin annabi, to za ka dinga jin waɗansu abin da kana buƙatar sai masanan wannan fannin ne za su yi ma bayani. Ƙwarai kuwa. To na daga halayen zatinsa sallallahu alaihi wasallam.
فالذي يجب تنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن أن يقع خبره في شيء من ذلك بخلاف مخبره.
To abin da yake wajibi shine a tsarkake manzan Allah, kowa kake, ka tsarkake shugaba da cewa bai taɓa ba da labari saɓanin kuma abin da abu labarin a gaba haka ba ne. Bai taɓa yi ba, ko a labaran lahira ne ko a labaran duniya ne.
لا عمدا ولا سهوا ولا غلطا.
Ba da ganganci ba ko da rafkanwa ko da galabi.
وأنه معصوم من ذلك في حال رداه.
Shi manzan Allah ma'asumi ne a wancananka a halin yaddarsa, duk labarin da zai faɗa a halin yadda gaskiya zai faɗa.
وفي حال سخطه.
To ba a halin ma yadda ba, a halin fushi, komai fushin da zai yi, in ka ji ya faɗi magana, saƙon Allah yake faɗa, gaskiya yake faɗa.
وجده.
Da gaskiyarsa.
ومزحه.
Da mizahinsa, shine abin da a wajen wani mu sai a ce kamar kakaci, kamar raha. To duk waɗannan halayen ke annabi gaskiya yake faɗa. Ba wani ɗan adam da za ka buga masa nan gurin ka ce da halin yadda, da halin fushi, da halin jaddu, halin gaskiya, da halin raha, halin kakaci, ka ce gaba ɗaya bai taɓa faɗa wata magana da ta saɓule wa gaskiya ba.
وصحته ومرضه.
To manyan ma kenan, da lafiya da rashin lafiya. Yanzu rashin lafiya in ka ji mutum wani ma sabo zai dinga yi in ba lafiya, amma ana zuwa ca za a yi a yi haƙuri, halin ciwo ne, larurar ciwo, ko labarin ma ba za a gaya masa ba in ya warke ne. Kaga duk ƙarya ne abin da ya faɗa, ba gaskiya ba ne. To shi shugabanmu a halin lafiya da halin kishiyarta Duk gaskiya ne. Duk gaskiya ne.
ودليل ذلك اتفاق السلف وإجماعهم عليه.
To sai a ce da alƙali Iyal, me yasa ka faɗi haka? Kana da hujja? Sai ya ce to dalili shine haɗuwar asalaf, sahabbansa da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu, su ne salaf. To gaba ɗaya sun ittifaki akan haka. Bai taɓa faɗar abin da ba gaskiya ba a cikin waɗannan halayen gaba ɗaya. Sannan kuma da ijma'insu akan wannan.
وذلك أننا نعلم من دين الصحابة وعادتهم.
Wannan ku ya kasance cewa mu mun sani yana daga al'adar sahabban annabi da kuma al'adarsu dai.
مبادرتهم إلى تصديق جميع أحواله.
Gaggawarsu zuwa gazgata gaba ɗayan halayen annabi. Gaggawarsu idan shugaba ya ce kaza za a yi, to fa malam kazan nan shi za a yi. Ƙwarai shi za a yi.
والثقة بجميع أخباره في أي باب كانت.
Da kuma amincewarsu daga baki ɗayan labaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kowane babi labarin ya kasance. Yanzu kissar Raudatu Khakh ba ta bayyana wannan ba? Tafafa ake da shugaba ya fito da sahabbai daga baki ɗayansu an zo za a tafi Makka. Lokacin da shugaba ya taho alayhi salatu wassalam da su Sayyidina Ali da dukkan sauran sahabbai, kaga ana tafi kurun shugaba ya ce da su a kirawo Sayyidina Ali ko da Sayyidina Zubairu ne ko da wasu ne daga cikin sahabbai, ku kama hanya yanzu ku ƙara gudu ku ta tafiya, in kun je Rawdatu Khakh za ku tadda wata mata za'ina. Kaga ai labari yake ba su. Za ku tadda ita, idan kun tadda ita ku ce ta ba ku takarda ku kawo mu. Labari ya tabbata. Yanzu za a bi bayan labari a ga haka ne ko ba haka ba. Sai na Ali suka ce shikenan, suka kama hanya. Tafiya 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 sai da suka zo wannan guri. Suna ganin kamar ba za su ga matan nan ba, amma suna tuna waye ya faɗi maganan nan. Tafiya can sai suka fara hangota ƙanƙanuwa malam saboda nisa. Ki to ga ta can. Aka je aka samu, suna zuwa suka ga mace ce ga ta nan tana tafiya yadda shugaban ya faɗa. Ce to baiwa Allah kawo takarda. Takarda, to kun san ni ne ko na san ku? Me ya haɗa da ku zan ba ku takarda? Takarda za ki bayar. Ƙwarai. Ai ni ba wata takarda a gona. Ki ba da takardar nan hajiya. Ta ce to sai dai abin da za ku yi ku yi, amma ni ban san wani labarin wata takarda ba. To sauran suka ce to ko ma za mu yi, ah shugaba ya ce mu karɓo takarda, ita ta ce babu, ka kuma magana shugaba tana da akwai, wallahi sai kin ba da takardar nan. Ki ɗauko takarda kawai ki ba mu, in ba za ki ba mu takarda ba ina zaton kanki ne takardar, fille miki kai zan yi in tafi ma manzo Allah ne. Kaji karama Sayyidina Ali kuma. Saboda a lokacin takardar tana cikin kanta, kaga da ta ki bayarwa fille mata kai zai yi, zai ɗauko kan an ga an kwankwasa kan a gaban annabi a cire takardar. Da ta ga takobin nan ta fito, ta ce to ku dakata. Ya tsefe, ta tsefa kai tsakiyar kanta, a tsakiyar gashi, a nan aka sa takardar. Shi ne suka karɓo ta aka taho da ita gurin Kamilin Zaki. Ga takarda an karɓo, shi kenan. To a buɗe ta a karanta me a cikin takardar. To shine shugaba sallallahu alaihi wasallam aka karanta takarda aka ga abin da ya faru.
Ɗaya daga cikinsu ne ya rubuta takarda ya aika wa mutanen Makka. To yanzu daga nan aka samu cewa su sahabbai idan shugaba ya faɗi magana an gama, an yadda da ita. Ƙwarai kuwa.
في أي باب كانت وعن أي شيء وقعت.
A kowane babi ta kasance kuma akan kowane abu maganar ta afko. Karka ce wannan ai karaman magana, ba karaman magana a ganin annabi. Duk abin da ya faɗa sai ya tabbata.
وأنه لم يكن لهم توقف ولا تردد في شيء منها.
Kuma sannan ba sa wata wata ko kuma wata inda inda a cikin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi kaza, to shikenan sun yadda an yi haka.
ولا استثبات عن هذه عند ذلك هل وقع فيها سهو أم لا.
Ko kuma a ce a tsaya a binciki lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, rafkanuwa ce abin da mantuwa ya faɗi abin ko ba da mantuwa ba, ina ba zancen mantuwa a gurin annabi.
ولما احتج ابن أبي الحقيق اليهودي على عمر.
To ka tuna ma yayin da Ibn Abul Huqaiqi, wani ba Yahude ne, wasu suka ce a'a ai su wato Banul Huqaiqi din ne gaba ɗaya. Suna magana da Sayyidina Umaru, suka kafa wa Sayyidina Umaru hujja.
حين أجلاهم من خيبر.
Sanda Sayyidina Umaru zai kore su daga Khaibara.
بإقرار رسول الله صلى الله عليه وسلم لهم.
Saboda sai ka ce ai shugaba ne ya zaunar da mu a nan.
واحتج عليه عمر رضي الله عنه بقوله صلى الله عليه وسلم.
Suka ce to ya manzon Allah ya zaunar da mu a nan, kai kuma ka ce mu fita? Saboda lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da su ba za su yi imani ba. Shikenan sai aka yi sulhi akan za a raba dabinan da suke nomawa tsakaninsu da shugaba, su ba da wani abu daga cikin abin da suke nomawa, sannan kuma a zauna lafiya da su. To a haka ake har shugaba iwa fati. Sai na Abubakar yana karɓar wannan dabino daga kamar haraji ne daga gurinsu. To shi kenan sai na Umar da ya zo sai ya fahimto wani kuma a lokacin sun samu canji, suna wani ha'inci. To sai na Umar ya ce to za ku fita daga garin nan, ba za ku zauna ba. To sai suka ce ya manzan Allah ya zaunar da mu a gabanka, kuma kai ka zo ka ce za ka fitar da mu. To
واحتج عليه عمر رضي الله عنه بقوله صلى الله عليه وسلم.
Sai Sayyidina Umar ya ce to kai yanzu ai dama dole ku fita daga garin nan, saboda ai ga ni ga ka a halarar annabi ya gaya maka baki da baki wata rana kuna magana da shi a gabana ina ji manzon Allah yake cewa da kai.
كيف بك إذا أخرجت من خيبر؟
Kai Ibn Abul Huqaiqi, zan tambaye ka yanzu idan ranar da korarku daga ta zo za a kore ku daga Haibara, ya za ka samu kanka? Manzon Allah yake gaya mar idan ranar korarku ta zo ya za a yi? Sai na Umar ya ce ai ina nan annabi ya faɗa haka ko, kuma kai ma a gabana ka san annabi ya faɗa ma haka.
فقال اليهودي.
Sai wannan ba Yahude sai ya ce,
كانت هزيلة من أبي القاسم.
Ya ce yanzu wannan magana da shugaba ya faɗa, sai yake cewa kaman wai raha shugaba yake yi da ya faɗi wannan magana. Ya wannan ba wai yana faɗa wai tunda ya faɗa to dole sai ta tabbata. Sai na Umar ya ce to kaga ƙaryarka ta bayyana, kai baka san shugaba ba. Ai tunda kaji yana bayani yanzu ko shugabanni da kake ji da bayani da gani, ai hirarsu daga nan aka samu wannan hil'ar da suka samu. Yanzu shugaba ya fito rediyo ita ba da labari ne, in ya faɗa fa ya zama doka. To ai sun gano wannan sirrin ne daga jami'ul haqiqati wa shari'ati. Shugaba alayhi salatu wassalam Shi in yana faɗan labari ma an riga an buga stamp sai an yi haka. To shine sai na Umar ya ce ai a gabana ya ce kaifa bika idza ukhrijta min Khaybara. To yau ranar ta zo.
فقال له عمر: كذبت يا عدو الله.
Sai na Umar ya ce kayi ƙarya ya kai makiyin Ubangiji.
وأيضا
Shikenan sai na Umar ya kore su. Saboda shugaba ya faɗa, in ya faɗa ɗin nan shikenan sai an yi.
وأيضا
Komawa wata magana.
فإن أخباره وآثاره وسيره وشمائله معتنى بها.
Kaga labaran manzan Allah da asaru na shugaba sallallahu alaihi wasallama da tarihan annabi da ɗabi'o'insa duka an kula da su.
مستقصا تفاصيلها.
An bibiyi tafasilu na rayuwar annabi malam. An Allah bai taɓa sa tarihi ya kallo wani makhluki a duniya irin manzan Allah ba. Malam, za fa a gaya maka fa a yaƙin akwai ran da an ce maulanmu Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bare, akwai ran da taɓa ba da ƙissar tarihin Badar, hatta jerin mahaya dawaki da jerin 'yan ƙasa da wane kusa da wane, wane kusa da wane, duk sai da iya wannan bayani saboda kulawa da tarihin annabi. Yau da shekara 1000 da yin wannan, za a gaya maka yanzu aka je waɗanda suke da ɗaukan tarihin abun za su nuna maka cewa ran da ya fito daga yaƙin Uhudu, bayan wannan jinin yana zuba a jikinsa, da ya fito ga hanyar da ya ɗauka, gurin da ita haka ɗin yana nan, za a nuna ma ta nan gun ya bi, da ya bi ta nan, ya bi ta nan, yana zuwa nan sai ikwana, da ikwana ije i samu wannan wajen dutsen nan ya zauna, da i zauna ga inda ya miƙe ƙafafuwansa, ga inda dunduniyarsa ta tsaya nan, ga inda kansa ya jingina, duk za su gaya ma ƙwarai. Abubuwa iri-iri mala, ba a samu wanda tarihi yake kallo irin manzo Allah. Guraren da iya da zango a hijira suna nan an san su, guraren da ike zuwa i zauna an san su. In ka shiga shabbakinsa, in ka shiga rauda, duk al'amudan nan za a gaya ma nan gurin ga yadda yake yi, nan gun kaza yake a nan, nan gurin kaza yake yi a nan. Akwai usduwa na tulufudi, al'amudin baƙi, in dai baƙi suka zo da ita zai jingina ya zauna. An yi bayanin idan ya shiga gida yana magana da wanda ike na waje, wace siffar zaman yake yi, za a nuna maka. Idan ba na waje matansa ne, wane kalar zaman yake yi, za a gaya ma. Za a gaya ma daidai ƙarfe kaza ike shan ruwa, kuma ruwan idan an zo an zuba shi a mazubansa daidai ƙarfe kaza za a zo a juye shi a ɗaya mazubin don a tace abin da yake ƙasan, a zubar da abin da yake ƙasan. Sannan idan an ajiye shi sai daidai lokaci kaza zai ɗauka ya sha. Kuma idan zai sha ɗin da 'yan yatsu nawa yake kama kofin, ya ɗaga 'yan yatsu guda nawa kuma, duk sai an gaya ma. Yau shekara 1000 kuma da fiye da 1000 an tasan ma 2000, amma duk ba abin da aka manta. Idan zai tafiya zai je kasuwa ya ike yi, idan ya dawo ya ike yi, in ya tafi yaƙi ya ike yi, idan ya dawo kan ya shiga gida ya ike yi. Duk tarihi ba zai manta da wannan ba, alayhi salatu wassalam. Kuma idan nan kaza'i nan kaga muna karatun Bukhari, waɗannan sun ce daga sanda i fara talbiya, daga sanda i fito daga gida. Wasu sun ce a'a, daga sanda ya zo bai dawo. Wasu sun ce daga sanda ya taguwarsa ta tashi daga ainihin wato Zulhulaifa. Haka fa za ka ji ana yi, wannan ice kaza, wannan ice kaza, saboda shi Allah ya ce shi na sa muku shi za ku kalla. Shi yasa za ka ji sufaye suna kiransa mihrabul wujud. Kaman Da Allah ya halicci bayi shi ya saka a gabansu kawai, shi Allah ya ce a kalla, shi ake kallo sallallahu alaihi wasallama. Ba wani makhluki da yake da wannan sai annabi. Duk ƙarfin salaharsa zamani dusashe shi yake yi, kullun sai an manta da shi, kullun sai an manta da wani abu. Yanzu ka duba ka ga nisan zamani fa ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Shugaba ne isa muke ganin nisan zamani ba wani abu ba ne. Amma banda haka malam ka duba ka ga ƙarfin da'irar nubuwa, babu annabin da ake da ƙaɗau akan kabarinsa har yanzu. Ka ce nan gurin zan dafa ƙur'ani cewa nan kabarin annabi Musa ne, wallahi baka isa ba. Nan ne kabarin annabi wani, baka isa ba, ba iko. Akwai kokonto. Amma kaga ka shiga babu salami ka taho, to a daidai inda zatin annabi yake tafiya a nan kake tafiya. Nan ne ɗakinsa, nan ne inda yake yin komai sallallahu alaihi wasallam. Gidan da ya sauka na Abu Ayyub al-Ansari, da'ira tana nan kewayen gurin. Ƙwarai. Tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi.
ولم يرد في شيء منها استدراكه صلى الله عليه وسلم لغلط في قول قاله.
To amma tun da ake a duniya tare da sanin labaransa da sanin tarihinsa, a ce ga wata rana shugaba ina cikin yin magana, yana magana ina magana, sai i faɗi wani abu, sai ya yi irin abin nan da muke yi ko a karatu ko a hiranmu ta gari haka, kana cikin magana ka ce af, na manta da Allah ba kaza ba kaza, tun da yake bai taɓa yin haka ba. Ka san ku duk kaifin ilimin mai ilimi akwai ran da zai zo yana cikin yi ma bayani sai ya faɗi abin da ba shi ɗin ba ne, sai ya ce af to ba wannan ba kaza ake nufi. To shi bai taɓa yin haka ba. Istidraki na gajeren lokaci ko na mai tsawon lokaci ba taɓa yi ba. Wannan sai shugaba malam.
أو اقترافه بوهم في شيء أخبر به.
Ko kuma ya ce da Allah ku yi haƙuri, ɗazu na manta abu kaza ɗin nan fa kaza ne. Wannan ya koru a haƙƙin annabi. Babu. Mu ko kaga ko a malanta a zo muna karatu gobe zan iya zuwa in ce to jiya fa da nace kaza shi ne ma kamalanta mu. Man kana ya hawa an yura mutasaddiran wa yakrahu la adri usibat maqatilu. A wanda ba shugaba ba, mutumin da zai ce ni malami ne amma na fi ƙarfin ce ban sani ba, wallahi mahaukaci ne, ba malami ba ne. Ai cikar kamalarka shi ne ka yi wani abu ka ba da ko wata fatawa ko na abu kake eh gaskiya na gano wannan abun fa ba daidai ba ne, amma sawabar abun ga yadda yake. Wannan to wannan aikin mu kenan. Kowa yana cikin nan. Sai da lujudi ne in ya faɗa to shi kenan magana ta gare.
ولو كان ذلك لنقل.
An da an yi hakan da an samu labari.
كما نقل من قصته عليه السلام رجوعه صلى الله عليه وسلم عما أشار به على الأنصار في تلقيه النخل.
Kamar yadda aka samu daga kissar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi ruju'i kan abin da ya nuni da shi a bisa mutanen Madina a cikin kililin dabino.
وكان ذلك رأيا لا خبرا.
To wannan ai ra'ayi ne ba labari ba ne. Sadda ya shiga Madina bayan yaya da zango a can Banin Najjar, an yi kwanakin nan ko uku ko huɗu, ya shigo Madina. Da ya shigo Madina wasu aikace-aikace aka fara yi. Kaga zamansa a gidan Abu Ayyub al-Ansari farko a nan ya zauna. Gidan Abu Ayyub al-Ansari da akwai ɗakuna guda biyu.
Akwai ɗaki ɗaya a ƙasa, akwai ɗaki ɗaya a sama. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce shugaba ya dawo ɗakin sama. Sai shugaba ya ce to saboda masu shigowa a nan ɗakin ƙasa zai zauna. To Abu Ayyub al-Ansari Allah ya masa wata kyauta. Yanzu fa wannan gidan na Abu Ayyub al-Ansari, idan ka zo farfajiyar filin masallacin Annabi, za a nuna ma cycle ɗin layin gidan. To duk aiki ya riga ya mai da gurin fili yanzu, amma gurin gidan yana nan, filin inda ya zauna ɗin, filin gidan. To a nan ya zama shine sallama, wato wanda ya tsaya a bakin ƙofa ya zauna, tunda gidansa ne dai kuma fiyayyen talikai yana ciki. Ka san da ka zo ba faɗa masa za ka yi ba, sai ya ma izini za ka shiga. To nan ya zauna, arziki ya cin masa mana. Wannan ya shigo a je a gaida Annabi, wannan ya shigo a je a gaida manzo Allah. To aka zauna a nan. To kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wata, an rubuta wata takarda ta kundin tsarin mulkin zaman Madinan ma gaba ɗaya. To sannan ya bibiyi kuma su waɗannan mutane na Yahudawa, ƙabilun nan guda uku, da Banu Ƙuraiza da Banu Ƙainuka da Banu Nazir, ya magana da su, ya gaya musu tun da ni na same ku a garin nan, to mu zauna lafiya tsakanina da ku, ba cuta ba cutarwa, ba zan yadda wani ya cuce ku ba, kuma ba za a haɗa kai da ni a cuce ku ba, kuma kar ku cuce ni, kar a haɗa kai da ku a cuce ni. To shugaba duk idi irin wannan. To kuma ya yawata a cikin garin haka, ya kai ya komo, ya je nan, ya je nan, ya je nan. To a cikin irin waɗannan kwanaki sai ya zama akwai ran da ya fito, sai ya tarar su mutanen Madina ana ta aiki, ana zuwa ga dabino ga dabino, sai a hau, sai a kamo wato zarbar wannan dabino, sai a jata a haɗa ta da wannan dabino, wa'ana kililin dabino suke yi, yadda za a janyo zarbar wannan namijin dabino a haɗa shi da na macen, sai idan lokaci ya yi ‘ya'ya masu kyau za su yi su, za ta ba da ainihin yabanya kyakkyawa. To shine a wannan ranar sai sahibu shari'ati ya ce me wannan abu? To a ita kanta tambayar akwai mukaminta, baka san wannan halin tambayar ba, to ka ja bakinka kai shiru. Me kuke yi wannan abun ya sunansa? Wanda irayu a tsibirin Larabawa, irayu a Makka, ran da izo Madina fa shekararsa nawa a duniya? Kaga a 53 ya zauna fa a Makka, tunda ina shekara 40 wahayi ya zo. Wahayi fara sauka ya shekara 13 a Makka, sannan ya taso idawo Maka i shekara 10. To sanda i shigo Madina shekarar shugaba 53 a duniya. To har yanzu bai san me a ma'anar ta'abirun nakal ba, bai san ya ake kililin dabino ba, wanda irayu a wannan har ma a cikin masu rubutun cewa watan da shi a Maka irayu ba lallai ne a ce ya san ma'anar ta'abirun nakal ba. Ce to wannan abin ya Rasulallah yadda muke yi muna yin sa ne domin idan an yi shi dabino yana yin 'ya'ya da yawa, ina 'ya'ya da yawa, kuma su zamanto nagartattu, su zama masu daɗi sosai. To shi kenan. To sai ya ce da su, ai ko kun yi wannan ɗin ma ko ba ku yi ba duk ɗaya ne, ku bar shi ma. Sai aka bar shi, suka bar shi, ba a kuma yi ba. To shi kenan wannan farko-farkon zuwansa Madina aka yi haka. To shi kenan sai da aka bar shi sai zama ba dabinan da ya yi a wannan shekarar.
Duk dabinan bai yi ba gaba ɗaya. Ya ka zo aka samu shugaba aka faɗa masa, ka ga ya Rasulullahi, dabinan nan duk bai yi ba, bai yi ba. To shikenan. To shine sai ya faɗi wannan magana, ya ce to ku kuka fi sanin sha'anin duniyarku, ku kuka fi sanin sha'anin duniyarku. To yanzu nan gurin baka da magana, sai ka ƙyale a kaɗabu da'iratul ahwal, su za su zo su yi magana, waɗanda suka san sirrin halayen annabi. Ai su waɗannan sahabban da aka yi haka da su, lokacin da aka tanadi jeshul usrati za a tafi, ba sun yi wannan bai yi ba. To kuma da aka matsa gaba, lokacin ƙarshen ma lokaci ya zo za a yi wa fati, ƙarshe-ƙarshen yaƙin da za a je Tabuka da zai tafi. A lokacin nan sun yi noma, an yi noma, ana cikin tsakiyar za a tafi Tabuka. Shugaba ya ce a fito a tafi. Sai to ya Rasulullahi, ga fa noma an riga an shirya noma, yanzu abin da ya rage sha'anin noman nan shine a gaba. Ya za a yi, ga kuma tafiya ta zo, idan muka tafi lalacewa zai. Ku taho mu tafi yaƙi, ku rabu da itacen nan. Halifan Allah ne yake magana ba. Ku bar shi, su sun san kowaye shi, sun san a hawalin nan. Haka suka bar shi ya lalace suka tafi. To akwai dalili duka. Shi wannan ɗin da aka yi dama abin da su auliyau suka ce, wato wannan tambayar da i da cewar ba ma sai an yi ɗin ba, wannan shi ake kira maƙamul fana'i, makamin ƙarewa da tushewa a cikin sirrin zati. Ina nuna musu ga irin masirarsa, ga irin matafiyarsa, shi a cikin Allah, lamarin Allah yake. Sannan kuma a lokaci ɗaya aikin tarbiyya ne na murabbi akan muridansa. Daga nan suka samo cewa wane ne wala tukhalifu walau abkaka, kar ka saba masa ko abin zai saka kuka, kar ka saba masa, fa innahu ila alkhair qad hadaka. Shehu Ibrahim ne ke faɗa haka. Ce ai ya Rasulullahi, ba da bi duk ba su yi ba. To amma fa kar ka manta shine ran da za a ceci Salmanul Farisi da idasa da hannunsa. Malam, a shekaran nan ba taba ganin dabino a duniya irin wannan ba. To saboda haka dabino bai yi ba, aka faɗi wannan. To amma da shekara mai zuwa ta zo, bayan watanni 12, wato dabinan da aka dinga ɗiba a Madina, dabinan da aka dinga ɗiba a Madina sai da ininka na shekara 10 abin da ba su samu ba. Saboda ya yi izini ya ce a bar ta abirin nakal. To daga nan kuma da kaji yana cewa Allah iwa Madina kaza, iwa Madina kaza, wato daga nan ne wannan kalaman da yake faɗa ba maganar abinci bace dama. To cewar kar a yi, da ya ƙyale su ana ci gaba da ta'abirun nakal, to wannan an ce zo ka je Madina ba za shi ba, dan da yunwa wasu mutuwa za su dinga yi. To a nan gurin wata mu'ujiza yayi wacce za a wanzar da sirrin samun abinci a cikin nahiyar ila kiyamus sa'ati. Yanzu akwai inda abinci yake a duniya kamar nan? Ko akwai inda dabino yake kamar nan? Ai babu. Nan ne inda muntaha dabino yake, saboda ya ce ba sai an yi ta'abirun nakal ba. Ko yanzu ana ta'abirun nakal din a yanzu? To yana wani zance ike yi da wani irin harshe mai tsawon geza, ba irin harshen mu da muke magana da shi ba, da shi yake magana ba a wannan lokacin. Saboda haka shi yasa daga nan an kafa sirrin samu ne. Wancan abincin da ya ce a bar shi don jishul usrati, akwai hikima, akwai dalili. Dan kada abinci ya zama matsala a garin ne aka yi haka.
A nan iya abin da za a rasa a duniya, iya abin da aka tsaye da shi a nan gurin kenan. Aka ce to a ci gaba da samu ba iyaka. Ka je Madina kai kallo, ka je Maka kai kallo, ka je wadin da manzon Allah ya rayu. A nan duk abin da ya sani na mushkila an gama da shi, ba mushkila. Muna cikin tafiya za mu tafi Madina, mun je tsakiya mala, kurin tayan motar mu sai ta sauka, ta sace gaba ɗaya, ta ɗaye ma ta lalace. Ga ma tsakiyar wannan garjin ranar nan, wannan tafiyar da muka. Na ce da shi to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kuma motsin bil adamu guda ɗaya babu. Duk motar da ta taho gudu ne ba na lafiya ba take yi take wucewa. To yanzu ina za mu samu agajin gaggawa a nan? Shikenan wani bawan Allah yana zuwa sai ya ganmu a tsaye, sai kurin ya ɗauko biro da takarda ya rubuta wata lamba, ya ce ku kira wannan lambar don a zuwa taimaka muku. A yadda aka buga wannan lambar, wallahi abin mamaki, sai wanda ya ɗauki wayar sai ya ce ga nan zuwa, kuna daidai ina? Muka ce mu muka san a inda muke, a tsakiyar da ya daji muke. Me suka duba? Wani abin aka duba, ai ba minti 5 sai ga mutumin nan ya zo. Wallahi tayan motar nan gaba ɗaya ba a minti 1 bai kwance ta, da wani irin inji na ban mamaki ya kwance ta, ya ce ina ita abin nan ɗin safaya. Shikenan sai ce akwai safaya, amma na yi juyin duniya in kwance ta tun muna maka na kasa, ba za ta kwanta ba. Sai ce aina take? Aka ɗaga, ai yana ɗauko na biyu yana sawa ya ga tayar hannunsa ya ɗauko ta. Gaba ɗaya amaliyar yadda aka yi ba a yi minti 3 ba muka kama hanya muka. To yanzu wannan aikin ka san yadda aka shirya shi? Ka san yadda mazaunin Madina ya shirya wannan aikin? Ai wannan shirin da kake ji ba na wasa ba ne. Kuma duk da haka igama ya ce wallahi tallahi din ka shigo Madina kana jin wahala ko ta minti ɗaya ce, to zan cece ka a ranar kiyama. Ita Madinan da kake ji ba wai ta wasa ba ce nan malam. In kai kallon gini zaka je, da kallon gine-gine da kallon abubuwa, to ka je kai kallon ka ka dawo. Kuma kallon shugaba za ka to ka je, eh akwai magana malam babba. To shine nan gurin sai ya ce, kuma sai ice da su, ku kuka fi sanin lamarin duniyar ku. Shi ba ruwansa a ciki, shi na Allah ne. Shi a can waccan halarar da ake kullawa ake kwancewa, shi da can yake da ruwa. Ko iya abin da kuka sani na nan duniya, ku je ku ci gaba da abun ku je ku ci gaba.
وغير ذلك من الأمور التي ليست من هذا الباب.
Da waɗannan wato waɗansu waɗannan abubuwa waɗanda ba sa wannan babi.
كقوله والله لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا فعلت الذي حلفت عليه وكفرت عن يميني.
To kuma da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ike cewa na rantse muku da Allah ba zan yi rantsuwa akan wata rantsuwa ba idan na duba cewa ba zan yi abu kaza ba, an na duba na ga yin abin ya fi dacewa sai in yi kafara in yi abin ba komai. To nan shi ma kar ka ɗauka ruju'i ne fa ga ainihin wato saɓanin maganarsa aka samu, ba haka ba ne.
وقوله إنكم تختصمون إلي على حديث.
Kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wallahi ku ɗin nan kuna zuwa da rigima a gabana, wannan yana kawo ƙarar wannan akan ya zalunce shi ko wani abu ko wani abu. Manzo Allah ya ce to kada ku je a cikin ku ɗaya ya fi zaƙin baki, ya fi iya magana, in ɗauki haƙƙin wani in bashi, in ya sake ya karɓa to ya karɓi wutar jahannama.
To a nan sai a ce to dama shugaba zai iya yanke hukunci bai gano mai gaskiya ba a ciki, ya ɗau abun ya ba wanda yake ba mai gaskiya ba. To ka san wannan halin? Shi yanzu da ka zo inda gaskiya amma da ƙarya ba ya sani ba. Ba ka ji ana yabansa ana cewa habibun bi asrarul qulubi munabbau, da asirin zuciyar duniya ana wanda ya ce fa wallahi la yakhfa alayhi khushu'ukum, ina gidan liman ma ina kallon gabas, ko kuma duk kuna bayana, ko tsoron Allah da yake zuciya kuma baya koyan mun ta wannan shafin. Ko kai ka ɗauka shi shugaba kurin kaifi ɗaya ne iya inda kake ganin ɗan adam irin wannan. Shine wani mai hikima, wani mai yabansa kwanan nan naje, mai hikima ne waƙen Hausa. Anshin waƙarsa shine shi mutum ne idan ka gan shi, ba mutum ba ne in ka san shi. Shine anshin waƙarsa kurin, yana yaban annabi. Shi mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi. Alayhi salatu wassalam. Haka ne kuwa. Sallallahu alaihi wasallam. To a ce da kai ka zo kai wa mutane fakkin waɗannan halayen kala-kala. Yanzu wanda ya tura aka karɓo takardar can a gurin za'ina, shine masu ƙara gabansa za su zo ikasa gane mai gaskiya, ikasa gane mai ƙarya. To haka ne. To ya ce to duk wanda na karɓi abin wani na bashi, wanda sai nan gaba za a yi sharhin wannan hadisin a gaba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To daga nan jama'a da dukkan waɗanda suke karatu yake isa musu, to cewa mutane su tsaya su nutsu, tsayuwa a gaban annabi sai an shirya. Tsayawa a gaban annabi sai an nuna ma ya ake tsayawa. Zama a fadar annabi sai an koya ma. Wallahi tallahi haka kurun in ka tafi zakuna za su cinye ka, kurayen hanya za su cinye ka. Sai ka tafi a sannu sannu. A cikin masu rubutu ma kuma ba wai iya mujarradin abin da za ka karanta a rubucen nan, sai ka je gun ma'abotan abin sun gaya ma. Ƙwarai ƙwarai kuwa, saboda isma tana gurin annabi, tana gurin shugaba. Tsayuwa a gabansa sai an shirya. Su sahabban sun sanya yake, sun san irin jalalarsa. Annabawa da Allah ya gaya musu labarin annabi, in ka tambaye su sun san jalalar annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu duka waɗannan halayen alƙali ile ce ni ma shi isa nan gurin guraren nan su ne a shafar a gurina, don karkaje ka fada wani ramin wanda ba haka ba. Shi dai doka ɗaya ce Allah ya ajiye, cewa karkara komai a zatin annabi sai kamala, sai kamala. Nan fa aka faɗa aka ce shugaba alaihi salatu wassalam taguwar sabata ta yi, taguwar sabata ta yi. Munafukai da irin santsin da ya dinga ɗiban kafarsu kenan, ya dinga ɗiban kafarsu. Taguwarsa ta ɓata ba a san a inda take ba. Da aka tashi duba har da shi fa ake neman taguwar nan. Ya ce a duba can, a yi can a gani, ya duba can, shi ma a tafi da shi ana bincikawa ko tana can ko ba ta can. Munafukai suka koma gefe. Kaji fa, kaji wanda yake ba mu labarin sama ya ce an yi kaza, an yi kaza. To yanzu inda gaske ne taguwan nan ta yasa ba sai ya kirawo inda take ba. Ba su san wannan hali ba. Shine abin da mafi yawan al'umma kuma yau suke ciki a yau, a halin annabi. Shine abin da wasu ko da karatun haka suke gani a tare da shugaba, ba su san shi ba, ba su san shi ba. Shi ko Ubangiji cewa yake yi, ya ce sai kun sallama mar. Kana jin fa ayar da Allah ya faɗa mai ban tsoro, falawar rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Waye faɗi wannan?
Allah ne. Yace na rantse maka da girma na da buwaya na ya Rasulullah. Na rantse da ni ubangijinka. Kaji fa baya hada shi da wani. Da sai ce war rabbikum, sai ce a fala war rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. In kaga na yadda da imanin mutum sai ya mai da kai kai ne alƙali a kansa a zahiri da baɗini. To idan ka yanke hukunci, an zo za a yanke hukunci, to ai ƙa'ida idan alƙali yanke hukunci dole ɗaya da farin ciki zai tafi, dole ɗaya da hawan jini zai tafi, saboda baƙin ciki, saboda ba shi aka bawa gaskiya ba. Ubangiji ya ce summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan idan ka yanke hukunci, in na ga mutum ya ji haushi wallahi sai na kona shi. A yanke hukunci kurin ka ji da nauyi hukunci, ni ba na son hukuncin nan, wallahi Allah ya ce sai na kashe mutum, wallahi sai na kona shi. Allah ya ce sannan abu na gaba wa yusallimu taslima, su miƙa wuyansu a gabanka yadda ka hukunta haka za a yi. Annabin nan ba san shi ba. Lallai a sake shiri, duk shirin da ka ɗaura ka kuma ɗaura ɗamara, mu kuma ɗaurawa, kuma mu nemi muwafaƙa a gun Allah, mu nemi muwafaƙa a gun Allah. Ka ji fa yadda yake malam. Sannan kuma ka je ka yi abin da zai sa masa damuwa a zuciyarsa, to Allah ba zai taɓa yafe wa mutum ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana son shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya saka wa shi da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, iyayenmu duka Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, yan uwanmu na dukkan waɗanda muke nan zawuyan nan da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu, amwatul muslimin Allah ya gafarta musu, halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa jan gora, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwanmu nan duka da muke haɗuwa Allah ya biya bukatun kowa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mana imani da shugaba, ƙara mana sansa, alfarmasa wurin Allah. Fatiha hadiya ga shugaba.